Kwantarolan shiyya ta biyu ta sashen kula da aikace-aikacen kwastam da ke Kaduna a arewacin Najeriya, Mustapha Sarkin Kebbi, ya ce aikin kwastam ba aiki ne na takurawa jama'a ba, face tabbatar da bin dokokin ƙasar. Don haka ya buƙaci al'umma su ba su haɗin kan da ya dace domin ganin an cimma nasarar abin da aka sa a gaba.
Mu duk aikinmu na taimaka ma ƙasa ne, amma mutane ba su fahimce mu ba. Amma inda sun fahimce mu, da za su gane cewa ba mu samu kuntata ma kowa. Amma tunda akwai dokar ƙasa kuma tana nan, bayan da za a yi a ce a bar wani ya kare doka.
Sarkin Kebbi ya kuma zayyano wasu daga cikin nasarorin da suka samu wajen yaƙi da shigowa da haramtattun kayayyaki a cikin ƙasar.
Silinda ta gas kusan guda 147 da muka kama an shigo da su, ga kuma a takin Turawa can NPK da aka na shigowa da shi, shi ma mun kama jaka 670 da wani abu. Sannan akwai shinkafa da muka kama da nan da Kano da Kwara, ita ma ta kai buhu 578 ne.
Dangane da wata takardar da ake raɗe-raɗin tana yawo, inda take bayyana cewa hukumar kwastam ta hana sai da shinkafar waje a kasuwannin jihar Kano, kwantarolan ya ce bai da masaniya akan wannan takarda.
Ni ban ganta ba, yanzu ne nake jin labari. Amma ni ina ni takarda ba ta wani amfani, saboda mu aikin mu ga nan an ba mu damar duk inda contraband yake, abinda ake contraband, abinda aka na shigowa da shi, duk inda yake, ko cikin gida ne ko kasuwa ko shago ko nuri, in muna da bayanai za mu je mu buɗe mu ɗiba.
Idan dai har ƙoƙarin da hukumomin tsaro daban-daban da gwamnatin ƙasar ta kakkafa suke yi da nufin magance laifuffukan ƙasa da ƙasa da ta'addanci da fasa ƙwauri za su yi tasiri, to za a iya cewa kenan tsaro da tattalin arzikin ƙasar zai inganta ba da jimawa ba. Salim Ashir Mahuta, Jakadiya TV.